Salamu alaikum masu kallon mu, suna na Tiwa Shaban, jarumin Kannywood kuma mashirin shirin Lulu da Andalu, wanda insha Allah za ku fara kallo tun daga yau Litinin 2 ga watan January 2023. Shirin Lulu da Andalu ya zo da wani salo inda zai dinga zuwa muku so biyu a sati, ranar Litinin ƙarfe 8 na dare a Tiwa Shaba TV da kuma ranar Alhamis shi ma da ƙarfe 8 na dare duka a Tiwa Shaba TV. Sabo Litinin, sabo Alhamis. Bazuga ya zuga gusha gusha, bazuga ya zuga gusha gusha, ya zuga bazuga gusha gusha.
So kai nake nema ciko na soyayya ta, da lalibi na binciko buri na zuciyata. Ko da wuya bani barin wata ta shigo nahiyata. A bar mu ta Allah ta kasance ba mugunta. Mai sona ka bani yarda a so.
Andalu!
To yanzu abin da ya kamace mu, ba abin da ya rage mana in ban da kawai mu yi yunkurin wato kai cigiyar sanarwa na batan yaran nan Sauba da Jidda. Shine kawai za mu je mu nemi kafafen yaɗa labarai mu je mu sanar da su. Ko ba haka ba? Amma ke daga ɓangaren ku yaya shawara abin yake, ya ke ganin ya kamata a yi?
Gaskiya ne Abba, ɓangaren jarida ɓangare na ne. Insha Allah zan yi ƙoƙari duk wani lungu da sako zan sanar da cigiyar nan duk inda ya kamata ya je, insha Allah zan sanar.
Baki da masaniya ne akan 'yan Hisba? Dan ya kamata a ce ba 'yan sanda su kaɗai za su yi aikin ba.
Bangaren Hisba ba ɓangare na ba ne. Ban san komai game da Hisba ba gaskiya.
To shikenan, wannan babu komai in Allah yarda. An Mabruka, ke kamata mu shirya ni da ke mu je mu samu su 'yan Hisba mu sanar da su.
To shikenan, ni ma barin tashi in je ɓangare na in yi duk abin da ya kamata.
To shikenan. Bismillah, kan mu zauna ai da zafi ake bugun ƙarfi. Mu je, mu je.
O'o, ko ba ta nan ne? Alawiya! A'a, ashe kina ciki.
Ai, dama ke nake jira, tun ɗazu ke nake jira. Shigo ciki mana.
A'a, yo me zan zauna? Kin san wurin mai rauhanan ku layin da ake yi? Ai na makara, sauri zaki yanzu ki zo mu tafi kan mu je mu tarar da uban layin nan mu zo muna yini muna kai dare a wurin.
To shikenan an Hafsa.
Ma haɗa wurin mota.
To, bari in je in ɗauko mayafi na.
To, ma haɗu mota, ma haɗa wurin mota. Ina? Ai na zauna kwaɓa mu sai ta ruwa. Ba a bori da sanyin jiki ai.
Mun amsa kira, ya shugaba.
Lokaci ya yi, mun sa ku a gaba.
Ya shugaba. Ya shugaba.
Yanzu mu shi kenan an bar mu a gidan nan ba mu da wani amfani kenan.
Ni ma nazarin da nake ta yi, wai wata irin gudunmuwa za mu ba da a wannan abin da ya faru. Ni ma haka. Amma ina ganin ya kamata fa mu koma abin nan tun daga farko har ƙarshe, za mu iya samun amsa. Gaskiya ne. Kaga dai abun nan ya faru ne daga lokacin da yaƙi ta tafi gidan nan har ta tafi gidan Makama. Gaskiya ne. Abun akwai abin dubawa. Ta bar gida lafiya kuma da ta tashi dawa ta dawo a baibai. Gaskiya ne, kenan duk abin da ya faru da ita ya faru da ita ne kenan a gidan Makama. Idan muna so mu san abin da ya faru a gidan Makama, to lallai sai mun haɗu da wanda ya ganta a can. Gaskiya ne, kayi gaskiya. Ba za mu taɓa sani ba inda dai kaga ita kaɗai ta bar gidan nan ta tafi gidan Makama. Amma kuma baka ganin kamar za su iya haɗuwa da wata ƙawarta a gidan Makama? To ta ina za su haɗu da ƙawarta a gidan Makama? Saboda kaga ta bar gidan nan ba tare da kowa ba. Kaga to in ba a gidan Makaman suka haɗu da ƙawar ba, to a ina suka haɗu da ita? Yawwa. Ka san me? Ai da ta tashi fita yayi Jidda. Baba Ahmad ya tabbatar mana da ba hayacin ta fita ba ko? To don haka dole wayar tana cikin ɗaki. Ka gane? Don haka yanzu mu je mu ɗauki wayarta mu duba mu gani ko a lokacin da za ta tafi gidan Makaman nan a wannan lokacin ta yi waya da wasu ƙawayen nata ko ma dai wane ne za mu iya gani. Gaskiya ne, ka kawo shawara. Ya kamata mu je mu duba mu ga. Kai ka ganta a nan. To. A wayar password ne a kai. Yanzu kai ka san password ɗin? Sa sunan daɗi ko umma ka ga wanne ne zai yi. Bai yi ba. Na za ka je kuma? Sa sunana da sunanka. Bai yi ba. Sa shekarun haihuwarta 1999. Bai yi ba.
Ni na
Ok. Sara Mashkur. Hassan tana yawan gaya mana wannan sunan.
Kawai tana gaya mana suna sai ka ce lalle lalle to shine ta yaya?
Kai dai ka saka abin da na ce ma ka sa.
Me ka ce ma?
Shakur.
Ra.
Zo zo zo, ya buɗe, ya buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga baiwa Allah nan. Ka. Duk abin da muke baiwa Allah nan. Ashe ita ta ƙarƙashin ƙasa ƙaunar mu take yi. Ashe password ɗin sunan mu ne ma a ciki ba mu sani ba. Muke ta mata rashin mutunci. Yanzu dai ka san ya zai abin da kawai zai. Mu duba last call ɗinta mu ga ta kira. Mu duba mana. Duba daga kan ƙasa da 11. Don ka sana wannan daidai lokacin ta fita. Ka tafi gidan makama. Ni haka ne. A ga wata nan. Sun yi waya ashe da Hajara, alhamdulillah. Ga ta nan, kira ta. Ba mu danna mata kolin. Kira. Hajara, Ramadan ne. Gani ga mashikur ma. Jidda dai gaskiya labari ne mai tsayi. Amma dai yanzu abin da na bugo na ji. Jiya da ta tafi gidan makama, shin kun haɗe da ita? Salamu alaikum.
Har kun zo?
Wallahi.
Lafiya kuwa?
Gaskiya ba lafiya ba.
Bismillah. Tun dawowar yaya Jidda daga gidan makama har yanzu mun kasa gane kanta gabaki ɗaya. Yanzu ma dai gabaki ɗaya da in gaya miki maganar ƙarshe, yanzu haka ba ta gida, mun rasa ina ta tafi.
Kamar yaya?
To, ta bi wani saurayi Soban, kuma ba a san inda suke ba har yanzu, an neme su a rasa.
Inna lillahi. Kamar yaya ta ɓata?
Maganar gaskiya mu ma ba mu gane abin da ya sa ta ɓata ba. Shine muka zo gurin kin wake mana cikakken bayani akan abin da ya fara gidan makama.
Ku fara bani amsa, kamar yaya ta ɓata?
Mu so muke ki gaya mana abubuwan da kika gani a gidan makama dan Allah.
Maganan gaskiya dai ni tun a gidan makama na fara fuskantar kamar akwai matsala a tattare da Jidda. Daga farko dai an fara komai yana tafiya normal yadda ya kamata. Bayan ta dawo daga yin waya sai na ganta gaba ɗaya a rikice. Gaba ɗaya ta rikice, tashin hankali ya bayyana a gare ta. Nayi nayi ta gaya mun me yake faruwa. Ta ƙi ta ce komai. To bayan wannan lokacin sai muka fito ni da ita za mu tafi. Sai nake mata magana ba ta gagara ta yi magana. Na kamo hannunta nayi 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 ta yi magana, ta gagara yin magana. Ban san me yake faruwa ba. Na ganta cikin matsala da tashin hankali, amma ta ƙi ta gaya mun menene yake damunta. Tun da ta tafi ta banni a gurin, daga nan ban sake jin ɗuriyarta ba. Bayan nan na tafi gida sai na yi ta tunaninta. Na yi ta kiranta a waya, bata ansa wayata ba. Bayan nan sai na ga kiran ku da lambarta. Ta yaya za a yi a ce Jidda ta bi wani sun bar gida? To wai shi wannan wanda ta bi shi suka bar gidan ma wane ne shi?
Gaskiya baki san shi ba. Sunan shi Sauban.
Kuna da hoton shin gani? Kun san ni duk samarinta ba wanda ban san shi ba.
Kaga, ka yi sacin Facebook ko Instagram ko Twitter, ka saka Sauban Liti Basko, ba za a rasa shi daga cikin wa'annan da lissafa ma ba.
Kuma shi ne wannan ko?
Yawwa, wannan hoton tabbas shi ne, nuna mata.
Kin gan shi?
Wannan ba saurayin Jidda ba ne.
Kai!
Amma dai na gansu a gidan Makama.
Kin tabbata kin gan shi a gidan Makama?
Tabbas na gan shi.
Hai, muna da abin da za mu yi a gida. Za mu tafi mu yanzu. Mun wuce. Sai an jima.
Ai ya kake tafiya ne?
Hello, ranka dai, na gajiya.
Barka da ya aiki.
Lafiya lau, ya aiki.
Masha Allah.
Masha Allah.
Yau sannu dai. Zuwa wayancan.
Wannan duk abokan aiki na ne. Za mu shiga nan Katsina.
Okay.
Mafarauta ne mu masu lasisi.
Wayannan mutum biyun duk su fito.
Waɗannan?
Eh, su fito wayannan mutum biyu.
Baka fito nan. Nake gaya maka mu mafarauta ne masu lasisi. Za mu je Katsina ne nan, ba wani abu ba ne, duk abokan aiki.
Ni na tambaye ka daga ina kake ko kuma ina zaka je. Cewa ne wayannan mutum biyun su fito.
To, haba yallaɓai, da za ka bari yanzu ga wata 50,000 sai in baka da kai da abokan.
Ba na so. Ke ma ina son kuɗinka? Kai za ku fito ko sai na fito da ku? Ku fito na ce.
Iyayen yaran nan suna cikin tsananin damuwa ta rashin sanin makamar ina yaran su suke. Shi yasa muka baza komar mu ko ina a cikin garin nan don mu tabbatar da ina suke don mu kama su.
Labai, ya kamata ka sani waɗannan yaran gabaki ɗaya da kake kallon su sun haura shekara 18, kuma under the Constitution of Federal Republic of Nigeria suna da dama da yanci da za su je duk gunda suke su je ba tare da wata tsangwama ba.
Kai kuma wane ne da kake irin wannan jawabin?
Ni mai gidansu ne.
Ok, kai mai gidansu ne?
Kwarai kuwa.
Wanne irin mai gida ne da yake tilasta wa 'ya'ya su bar gidajen iyayensu ba da saninsu ba? Hmm? Ko za ka iya mana jawabin dalilin haka? To duk ba wannan ba ma. Wajibinmu ne tun da mun riga mun sami yaran nan, za mu maida su gida in ya so su ma iyayensu jawabi da bakinsu. Wannan shine.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, Muna da jakunkuna da takalma na mata. Akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Saka min lambar ki.
Namba ta kuma?
Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a.
Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taba gani na ba?
Duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewar Hajiya ce.
Yadda ka mutu akan wannan yarinya, yadda kake bala'in santa, idan ta kasance mata aure, ya za ka yi?
Eh, ba mata aure bace ba.
Wallahi ni matan aure ce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Laifin Waye?
Sarauniya ta Ummu Abiha, kin ga yadda kike kyau kuwa?
To ai kai din na musamman ne.
Bayan sai da aka gama wahalar da ni din.
To ai duk abu mai daraja sai an sha bakar wahala sannan ake samu. Ko ni din daraja ta bata kai ba ne.
Laifin Waye? Rubutaccen labarin turka-turka da ke faruwa tsakanin ma'aurata 'yan alisa masu caccaɓa ado tamkar a gasar kyau.
Wato wani lokacin idan na kalle ki, kina mun kama da budurwar da bata taɓa yin aure ba.
Ke ai tamkar zinariya ce, samun ki sai mutum ya yi babbar sadaukarwa. To alhamdulillah, na gode Allah da ni tawa sadaukarwar na same ta cikin nasara.
Laifin Waye? Labari Mustapha bin Adam, tsara labari Adamu Abdullahi, ɗaukar nauyi Mustapha bin Adam, shiryawa da kuma bada umarni Adamu Abdullahi.
Dan Allah ka rufa min asiri, ina tare da mijina. Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa?
A'a, ni ban faɗa ba.
Umma Abiha?
Na'am, Abu Fatih.
Me yake so ne wai dan Allah?
Kai ƙasa ƙasa da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yar aiki? Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yar aikinka?
Ina wuni, baba?
Haba, haba. Na karɓi dai ina wuni, amma ba maganar baba. Gurin ki na zo.
Waje na kuma?
Ƙwarai kuwa.
Minal ta wuce duk inda kake tunani, domin ko shu'umin mace ce.
Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi domin azabtar da ita. Sannan ne kaɗai Minal za ta san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Laifin Waye? Ku garzaya Altahar Media Global Concept da ke kan YouTube domin kallon wannan cakwakiyar a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Dalu, Lulu dan Dalu Lulu.
Lulu.
Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu, Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu. Lulu dan Dalu.